Yi subscribe ka danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Bichi TV and Radio. Gangamin gamayyar iyayen yara kenan da suka haɗu a harabar makarantar Hagaga Firamare da ke garin Bichi domin bayar da tallafin yadda za a sai sabon fam ɗin shiga takara karo na biyu ga ɗan majalisar tarayya mai fitar ƙaramar hukumar Bichi, Injiniya Abubakar Kabiru Abubakar, kuma shugaban kwamitin ayyuka na majalisar. Sun ce sun yi hakan ne domin yadda ya ɗauki gabarar 'ya'yansu kamar 'ya'yan da ya haifa a cikinsu ta ɓangaren kulawa da su a harkokin ilimi, kamar yadda shugaban ƙungiyar Malam Lawan ya bayyana mana.
Sunana Lawan Ibrahim Bichi.
To gashi kuna gudanar da wani taro na tallafawa ɗan majalisa domin ya sayi fam. A matsayinku na iyayen yara da aka tallafawa, me ya ja hankalinku wajen yin wannan taron?
Abin da ya ja hankalinmu, tun lokacin da shi mai girma ɗan majalisar tarayya ya hau kan wannan kujera, ya ɗauki yaranmu da suka makarantun kimiyya da fasaha, yake sai musu kayayyaki na tafiya makarantun kwana, abin da ya kama daga katifa zuwa bokiti da kuma littattafai masu tsada, wanda in ba dan shi ba da ya daman wanda ba su da su 'ya'yansu ba. Bayan nan ya zama da duk komawa hutu sai ya ɗauki kuɗi daga 10,000 zuwa 15,000. Da goma goma ake bayarwa, aka dawo ba da 15,000 ga kowane ɗalibi don mahaifinsa sai mai kayan abincin da ya ci. Wannan ya sa lallai muka zauna muka yi kanmu tunani tun a wannan lokaci cewa ya kamata mu saka alkhairi da alkhairi. Abinda wannan bawan Allah yake mana da mu da 'ya'yanmu, domin nauyi ne namu wanda Allah ya ɗora mana, amma ya zo ya ɗauke mana. Ya zama da muka cewa lallai mu abin da ya kamata mu yi shine mu sai mai fom domin ya koma wannan takarar majalisa, domin ya koma ma wannan majalisa, don mu ya wuce takara. A Bichi babu wani mutum wanda zai ce zai ja da injiniya in dai harka ce ta takara. Kuma Bichi 'ya'yan halak ne, komai nasu sun san arziki, a cikin arzikin suka gada. Wannan yana cewa lalle ne da Allah da girman Allah za su sai mai fom, kuma ranar zaɓe za mu fita mu dangwala mai muga cewa kuma wannan kujera ne da Allah.
To menene saƙonka ga sauran iyayen yara?
To, saƙona ga sauran iyayen yara shine kamar yadda muka gudanar da wannan gidauniya, ba mutum ɗaya da muka ce sai ya ba da kuɗi kaza. Su duba me aka yi wa 'ya'yanmu, su duba wani nauyi ne aka ɗauke mana, mai ɗari, mai kwabo, gwargwadon dama, su daure kowa gwargwadon abin da Allah ya hore ma. Injiniya ba shi ya sa ba, ba shi ya ce ni ba, mu ne a karan kanmu muga cewa ya kamata mu mai, amma ɓoyewa muke don kai ya ji wannan bayani ya ce kada a yi. Muka kuma ci nasara, yau gashi an taru an kafa wannan gidauniya, kuma iyayen yara su daure su yi da wannan gudunmawa domin mu kai ga nasarar sayan wannan fom dan Allah ne mai shi.
Yi subscribe ka danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Bichi TV and Radio.